شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه.
الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Litinin, 3 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1446, daidai da 3 ga watan March shekara ta 2025. Wannan ne tafsiri na 52 a cikin Suratu Zumar, a inda Allah maɗaukin sarki ke bayyana mana halin da kiyama za ta wayi gari a ciki. Akwai manya-manyan ayyuka da Allah maɗaukin sarki zai gudanar a wannan yini na alkiyama. Daga ciki za a wayi gari da haske na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wannan haske zai haskake ko'ina a wannan farfajiya na kiyama. Allah maɗaukin sarki zai tada na farko da na ƙarshe domin hisabi. Cikin waɗanda za a yi ma wannan hisabi akwai mu'minai, saboda kowa ya san matsayin da zai zauna a gidan aljanna. Sannan akwai kafirai da 'yan uwan aikinsu na ɓanna, domin kowa daga cikinsu ya san ina ne makoman shi kuma ina ne mazaunin shi a gidan wuta. Kamar yadda muka ɗauko tattauna bayanai a baya, wasu na ganin mene ke cikin hikiman yi makafiri hisabi, domin ai bai da imanin da zai shiga aljanna, babu abin da ya tai da shi kiyama illa ƙazanta. To kawai a kwashe shi a yi wuta da shi, kowa ya huta. Aka ce a za a mai hisabi domin ya gane girman asaran da ya yi, bai ci moriyar lokacin shi ba. Sannan ita wuta mataki-mataki ne, matsayi-matsayi ne. Mai yawa wannan kafirin matsayin imanin shi yana matakalan ƙarshe, shi kuma wancan yana matakalan kusa da na ƙarshe, wannan kuma yana matakalan da ke sama da na wancan. To gwargwadon matsayin jahannaman da mutum zai kwanta a cikinta, gwargwadon azaban da ke wajen. To shi kuma girman kafirci da laifi shi ke sa a kai mutum gwargwadon inda zai kasance. Allah ka kiyaye mu. Wa mimma yadullu ala anna al-kuffar muhasabun qawluhu ta'ala. Daga cin abin da ke nuni akan kafirai lallai za a yi masu hisabi a filin alkiyama shine faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa wa yawma yunadihim. Kaga a ran da Allah madaukakin sarki zai kira kafirai, fa yaqulu aina shuraka'i allazina kuntum taz'umun. Allah zai ce ina abokan tarayyan da kuka jajjona min, suna ina? In yi ku ni ɗaya, in yi muku sama da ƙasa ni kaɗai, in halicci taurari da rana da wata, ban nemi gudunmuwan kowa ba.
In iska da ruwa da abinci da dazuzzuka da birane, dabbobi iri-iri, tudu da ruwa, kuma ku sa man abokin tarayya cikin waɗannan abubuwan da na yi? To suna ina a yau? Ina kuka bar su? Ko su ina suka boko? Suna ina? To kaga wannan tambayin da za a yi masa a ce ina abokan tarayya, me ake kiran shi? Hisabi ne. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Fahaza ya dullu ala annahum muhasabun wa mas'ulun. Wannan yana nuna cewa lallai hatta su kafirai za a yi masu hisabi, za a yi masu tambayoyi a kan rayuwarsu baki ɗayanta. Shi yasa ma ya ce wa man khaffat mawazinuhu, kaga duk wanda ma'aunin awon aikin ladan shi ya gaza nauyi, fa ulaika allazina khasiru anfusahum, to waɗannan su ne waɗanda suka yi hasaran kawunansu, suka ɓata ma kansu lokaci a rayuwarsu na duniyan nan. Fi jahannama khalidun. Waɗannan hasararru da ba su yi amfani da daman da Allah madaukin sarki ya ba su ba, to a cikin jahannama nan ne madawwama matabbatansu take. Talfahu wujuhahumun nar. Allah madaukin sarki ya ce za ka ga wuta tana balbala a fuskansu. Za ga fuskan ɗan wuta tana zaɓarɓaka, wuta na balbala, yana ci da wuta. Wahum fiha kalihun, laɓansu sun daddatse, haƙora sun fito cakwar, ko kyan gani babu. Ya kake ji idan ana matsanancin zafi, bakinka ya bushe, baka jin yadda harshenka yake? To su a cikin wuta suke. Zafin ya kai matsayi mataka, zafin ya ƙura geji, shi yasa fuskansu ma za ta kama da gobara, laɓansu za ta farfashe, haƙora za a gansu ga sunan a fili inda ka san dodanni. Allah ce alam takun ayati tutula alaikum? Eh, nan ba ayoyinmu aka zo ana karanta muku, ai bayani, ai sharhi, a haskaka, a nuna, fa kuntum biha tukazzibu, kuka zama kuna ƙaryata abin da aka faɗa muku ba. Annabawa sun kawo saƙo daga wurin Allah, kuka yi fimfiris, kuka yi biris da saƙon. To kaga nan wannan tambayin da za a yi masu ai hisabi ne, tare da cewa ƙarshe dai makomansu wuta ne. Da Allah cewa man khaffat mawazinuhu dalilun ala annal kuffar yuhasabun. Wannan yana nuni akan kafirai za a yi masu hisabi, kuma za a ɗora ayyukansu a mizani. Wanda na shi nauyi shikenan, wanda kuma aka fi shi nauyi nan ma shikenan. Allah ya kiyaye mu. Wa man kazzaba bil ba'si kafar. Duk wanda ya ƙaryata tashin kiyama, wannan ya bar musulunci. Shi yasa mai ce za'amal lazina kafaru allan yub'asu. Su kafirai sun riya cewa ba ran da za a tada su. Duk biri boko ne cewa akwai ranar tashi, akwai waye-waye, kawai na mutu wa na haya. Mu za mu rayu ne, mu mutu, mu mutu, mu rayu, ‘ya'yanmu ma haka. Wa ma yuhlikuna illa dahar. Tsawon zamani ne kawai in ya gurji jikin, jikin ya expire, kawai shikenan sai mutum ya mutu, sai ɗan shi ya maye gurbin shi, shi ma ya mutu, ɗan shi ya maye gurbin shi. Ba wani maganin kiyama. To duk wanda ya masa kiyama ai ba musulmi ba ne. Qul bala wa rabbi, Allah ce ga ya musu, ina rantsuwa da Ubangiji na, la tub'athunna, wallahi sai an tashe ku. Summa latunabba'unna bima amiltum, sannan za a ba ku labarin duk abin da kuka aikata.
Za a ba kafirai da ba su yarda da tashin alkiyama ba labarin duk abin da suka aikata. Me kenan ake musu? Hisabi. Wa zalika ala Allah yasir. Kun ga yin haka ya fi komai sauƙi a wurin Allah. A ta da kai a ce kalli tarkacen da ka zo da su, yi bayani. Mun gano wannan da kyau ko? Shi yasa ya ce li yajziyal ladzina asa'u bima amilu. Za a yi ma waɗanda suka munana aiki sakamakon aikinsu. Wa yajziyal ladzina ahsanu bil husna. Su kuma waɗanda suka kyautata aiki to aljanna za a kai su. Duk wanda ya mai kyau ya kwantar da hankalin shi, mala'iku za su ɗauke shi cancak, ba za su zame ko ina da shi ba sai gidan aljanna. Allah ka sa da mu ciki. Annallah ta'ala la yazlimu ahadan. In kun fahimci waɗannan bayanai da waɗanda suka bi Allah da kangararrun da suka fito na fito da shi, dukkaninsu za a yi ma kowa hisabi kuma kowa zai karɓi sakamakon shi gwargwado. Wannan na nuni akan Allah maɗaukin sarki baya zaluntan kowa. Fayyajizil lazina asa'u bi isa'atihim. Su waɗanda suka munana, suka yi shirka, suka yi kafirci, suka yi bid'a, suka yi fasikanci, suka yi zalunci, suka bi son zuciya, suka bi al'adu, suka aje imani, suka yi son ransu, to duk waɗannan Allah zai musu sakamako gwargwadon taɓargazan da kowa yi. Wa amman lazina amilu alhusna, kaga ko waɗanda su suka aikata abin da yake na kirki ne, suka yi imani, suka kiyaye tauhidi, suka yi ɗa'a, suka bi Allah madaukin sarki sau da ƙafa, fa ha'ula'i jaza'uhumul husna, to su wannan kaso aljanna ce makomansu. Fa amman lazina ahsanul amala ahsanallahu mathubatahum wa jaza'uhum. Su waɗancan da suka yi aiki kyakkyawa, Allah madaukin sarki zai girmama mazauninsu, zai girmama sakamakonsu, za su yi farin ciki da irin abin da za su tarar Allah maɗaukin sarki ya tattala musamman don su. Allah ka sa mu dace. Fahazil aya min al-ayati dalla ala thubutul hisab. To kun ga ‘yan uwa, waɗannan ayoyi da ire-irensu su ne suka zo suka tabbatar da cewa lallai hisabin nan akwai shi. Wal ayatu lati bi ma'anaha kathira, ayoyin da suke ɗauke da ma'anoni da ke tabbatar da hisabi na nan, to fa suna da yawa. Daga ciki Allah ya ce litujza kullu nafsin bima tas'a, za a saka ma kowace rai abin da ta yi. Ran mumini ne ko ran kafiri ne, ran mai ɗa'a ne ko ran mai laifi ne, ran wanda aka cuta da wanda ya cuce shi, kowa sai Allah maɗaukin sarki mai sakamako daidai da abin da ya yi. Wa minan nususi aidan ma warada an Aisha radiyallahu anha qalat kana nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu fi ba'd salatihi. Annabi ya kasance wata rana yana sallah sai ya riƙa faɗi, Allahumma hasibni hisaban yasira, Allahumma hasibni hisaban yasira, Allah kai man hisabi, hisabi sassauƙa. Bayan da ya ƙare sallan, faƙalat Aisha radiyallahu anha, sai na Aisha Allah maɗaukin sarki ya ƙara mata yadda ta ce, wa mal hisabul yasir, menene hisabi sassauƙa? Ƙala, sai annabi ce, ayyan dura fi kitabihi, shine Allah maɗaukin sarki ya dubi littafin bawa, fa ya tajawaza anhu, sai kawai da ke ce a kai shi aljanna. A tsaye da ke gaban Allah, mala'iku su kawo fayil ɗinka, kawai sai Allah ya dudduba, sai ja kai ka aljanna. Hisabin ya sira kenan. Ko kuma ya ce a'a, kai kai kaza, a ce kai kai kaza, a ce kai kai kaza, a ce.
Sai ce kai shi aljanna. Amma duk wanda aka ce kai kai kaza, ya ce eh, me yasa kai? Wuta. Domin ya ce man yuqashal hisaba hulik, man nuqishal hisab, duk wanda aka yi mai hisabi dalla dalla, daki daki, kai kaza me yasa, kai kaza me yasa, me kai ka, to ka halaka. Mun fahimci wannan da kyau ko? Shi yasa ka ɗauki ɗabi'a na faɗin gaskiya ko man ɗacinta, duk wahalan da za ta ja maka ba wani abu. Kana cewa baka yi ba, to ka ja matsala. Sai a kunna maka kyamara, a kira mala'iku, a doshi, a toɗe bakinka, gabanka su ba da shaida, ka shiga uku. Allah ya sauwaka. Ƙauluhu wa man kazzaba bil ba'si kafar. Mun yi bayani cewa duk wanda ya ce babu ranar lahira, bayan mutuwa ba za a tada shi ba, kaga ya kafirta ko? Domin li'annahu mukazzibun lillahi wa rasulihi, haisu innal qur'ana dalun fi ayatin kasira ala thubutil ba'th. Domin ayoyin Alkur'ani masu tarin yawa sun zo sun tabbatar da cewa tashin kiyaman nan akwai shi. To kai kuma ka ƙaryata. Ƙaryata aya ɗaya na Alkur'ani daidai ne da ƙaryata Alkur'ani baki ɗayan shi. Fallazi yukadhibu bil ba'si mukadhibun bil Qur'an. Duk wanda ya ƙaryata tashin alkiyama ko tantama ma, to ya ƙaryata Alkur'ani. Wa man kazzaba alquran fa huwa mukazzibun lillahi ta'ala. Wanda ko ya karambanin ƙaryata Alkur'ani, to Allah yake ƙaryatawa, domin Allah ne ya ce akwai, shi kuma ya ce babu. Da wa yake ja in ja? Da Allah. Ya ƙaryata Allah, wallahi sai jikin shi ya gaya mashi. Fa ya hukumu bi kufrihi. Dole ne malamai su tabbatar da duk wanda ya irin wannan taɓargaza cewa ya bar musulunci. Wa mukazzibun aidan lin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ba nan ta tsaya ba, hatta annabin Allah ma ya ƙaryata. Li'annan nususa thabatat anir rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, saboda nassoshi sun tabbata masu tarin yawa daga annabi biyu ba'asi, cewa kiyaman nan za ta tsaya. Wa huwa mukhalifun lil ijma'il muslimina. Daɗin gushi ma bai tsaya nan ba, sai da ya ƙaryata hatta ijma'in malaman musulunci. Za'amal lazina kafaru allan yub'asu. Kafirai suka ce ina, ai ba zai yiwu su mutu a ta da su ba. Man yuhyil izama wa hiya ramim. Waye zai raye wannan ƙashin bayan ya rududduge? Qul yuhyi allazi ansha'aha awwala marra. Wanda ya yi ta a farko da ba ta, shi zai raya ta, domin shi ya yi ta. Wa huwa bi kulli khalqin alim. Shi Allah ya san duk halittun da ya yi. Mun gano wannan da kyau ko? Kafirai wannan abin ya ba su mamaki. A idza mitna wa kunna turaba, yanzu in mun mutu mun zama ƙasa mun rududdige, mu ɗin za a ƙara da mu? Allah ce kunu hijaratan aw hadida, ba ƙasa ba, ku zama dutse ko ƙarfe, aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum. In akwai halittan da yafi dutse da ƙarfi ƙarfi a zuciyanku, ku zama. Sai su ce a to in mun zama hakan wa zai ta da mu? Sai ce Allah ne. Kun fahimci wannan da kyau ku? Shi yasa duk wanda zai zo yau ya musa kiyama, satan fasaha ya yi. Kafiran da suka gabata sun riga shi, shi ɗan ƙauye ne. Duk wanda zai bijire ma nasoshin Qur'ani da sunna, ƙauyenci yake yi. Kangararrun bayi da suka wuce sun yi wannan yayin sun bari. Kai yanzu kana maimaita yayin wasu ƙauyawa ne. Yanzu ana yayin bin Allah da ma'aiki ne. Yayin da ake a yanzu yayin bin Alkur'ani da sunna ake yi. Yayin da ke trending yanzu shine bin Alkur'ani da sunna a bisa fahimtar malaman farko. In kai ba ƙauye ne, sai ka ɗauko wani abu saɓanin wannan. Allah ya kyauta. Aya ta 70, Allah maɗaukin sarki ya ce:
ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون.
Allah ya ce wa wufiyat kullu nafsin ma amilat. Kowane rai, kai, kowace rai, namiji ne, mace ne, musulmi ne, kafiri ne, shugaba ne, talakan shi ne, to za a cika ma kowa ma'auni bima amilat, na abin da kowa ya aikata. Kun gano wannan kyau ko? Wa huwa a'lamu bima yaf'alu. Allah shine mafi sanin abin da kowa ya aikata. Allah ya fi kowa sanin me kake yi, biyayya ko taɓargaza, yana sane da kai. Wa anna kulla insanin majzi'un bima fa'al. Kowane ɗan adam abin ai mai sakamako ne da irin abin da ya aikata. In kana khairan fa khair. In alheri ne kai, karatun Alkur'ani, sallan jam'i, faɗin gaskiya, biyayyen iyaye, kula da haƙƙin maƙota, tarbiyyan 'ya'ya, kyautata ma iyali, duk wani abun alheri shi kai, to ka shirya sakamakonka mai kyau yana nan a wurin Allah. Wa in kana ghairu khairin fa ghairu khair. In ko ba alheri kai ba, ka zama maƙaryaci, magulmaci, annamimi, macuci, ɓarawo, mushiriki, mazinaci, ɗan luwaɗi, mara mutunci, mai cutar da maƙota, mai zaluntan iyali, wanda ya sasare sai da 'ya'yan shi tarbiyyansu ya lalace, to wannan za ka ga taɓargazan da ka yi don zai ƙare a kanka. Li'anna al'amra laysa muntahiyan bil mauti. Jama'a, ba a kulle fa al'amarin ba wai kawai don ka mutu, canza sheƙa kawai ka yi. Mun fahimci wannan da kyau ko? Ka kama hanyar shiga rayuwa na biyu ne. Bal thamma yawmun yajtami'u fihi nas. Akwai ranan da za a tattaro mutane a ranan babban taro na duniya. Fayaqtassu min adh-dhalimi ila al-mazlum. Duk wanda ka cuta sai an cire mai haƙƙin shi. Ka ɗan bangaji wani bai ji daɗi ba, ya ce Allah ya biya, Allah ya saka mai, Allah ya sai an rama mashi. Ranar za ka ji dangaza ƙila da bulldozer. Mun fahimci wannan da kyau ko? Ka rankwashe shi, wallahi ranar za a rankwashe ka da gudumar lahira. Ka maru wani ba a bisa haƙƙi ba, wallahi sai an mare ka da lauje irin na lahira. Ka sani, ka ɗan tsungulu wani, to da mashin lahira za a rama. Duk wanda ya san ya cuci wani, ya marmaza ya je ya roƙe shi ya yafe mashi. In ka ƙi jin bari ko ka ji hoho. Ai ko rijiya gaba dubu ne, kowa ba ku ya ba Allah, to za a je ko za ka ba shi. Rantsuwa Allah ya ce da buwayen shi, duk wanda aka cuta ya ƙara wurinmu, wallahi ko ba yau ba sai na taimake shi. La'ansurannahu walau ba'da hini. Girgiji Allah maɗaukin sarki yake saukarwa. Aikin wannan girgije shine dako na Allah ya isa a kai ma Allah. Allah ya isa, ka ce ai dama Allah isa shi ne. Kai ne inda bai isa ba yayi ka da uwarka da ubanka, ka ji cuta da zagi. Har Allah ya kyauta. To shine sai yake cewa wa yuhasabun nasa ala a'malihim. Allah zai ma bayi hisabi gwargwadon ayyukansu. Idza amana bi hadha al-qadar wa anna hunaka yawmun sayakun wa annahu sayub'asu min jadid, fa innahu qad haqqaqa hadha ar-rukun. Duk wanda ya imani da wannan abin da Allah ya tsara, ya san cewa akwai ranar da haka zai tabbata, to lallai zai yadda cewa akwai tashi, rayuwa za ta koma sabuwa, kuma za a tada kiyama, za ka ji kai ɗin kai ne. Duk abin da ya faru Allah sai ka tuno shi. Yanda ka san Allah ya ce wa basarukal yawma hadir ko, to haka zuciyanka da ƙwaƙwalwanka sai ka tuno rayuwanka tsaf.
Abin da ka taba faɗi sai an tuna maka, duk abin da ka taba aikata sai an nuna maka. A ranar sai dai sakamako kawai. Kullun nafs tuwaffiya ma amilat, kowace rai sai an saka mata kan abin da ta aikata. Fal insanul mu'min ya'khudhu hisabuhu wa jazaohu wafiyan min Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga dan adam wanda yake mumini, to zai ansa sakamakon shi cikakke tsaf a wurin Allah madaukakin sarki, ba wani coge, ba za a ƙara maka ba za a rage maka. Alhassanatu bi ashri amsalha, abu ɗaya da kai na kirki to sai an ninka maka 10. Wa qad tudha'af hatta tasila ila 700 dhifin. Kai ana ma ninninka ma bayi muminai abin da suka yi ɗoriya akan 10 nan har zuwa kai 700, zuwa ninkin ba ninkin yadda Allah ya so. Wata silu ila adu'afin kasira bi ghairi hisabi, ninkin ku ba ma lissafi, kawai za a zubo maka ne ga sunan. Kullu haza min fadlillah, wannan baki ɗaya falala ne daga Allah, wa min rahmatihi subhanahu wa ta'ala, kuma wannan ma yanki ne na jin kai da Allah zai ma bayi, shi da ya san wanda zai ma, kuma ya san wanda ba zai ci moriyan wannan gatan ba. Yasa kullum kai ta addu'a Allah madaukin sarki ya sa kana daga cikin waɗanda za a gatata ma. Allah ka gatata mana. Wa yawma wa yuwaffa zalimu wal kafiru, kaga azzalimi da kafiri za a cika masu ma amila min a'mali sayyi'a, duk tabargazan da suka yi, suka zagi Allah, suka ƙaryata annabi da alkur'ani, suka fito tsirara, suka yi zina, suka yi maɗugo, suka yi luwaɗi, suka yi shirka, suka yi ƙarya, suka ci haram, suka ci amana, suka yi zalunci, duk wani abu na rashin mutunci, suka miƙe ƙafa, suka baza shi iya san ransu, to duk sai an masu hisabi. Faƙada juzi fi duniya bima amila. Mun gane wannan da kyau ko? Sai ce wa ammal kafiru la yajidu nafsi khairan yawmal qiyama. In aka je lahira, shi kafiri ba zai ga wani alheri ba kwata-kwata. Ƙila a duniya ya sadar da zumunta, ya ciyar da abinci, ya yi biyayyen iyaye, ya faɗi gaskiya, ya taimaki marayu, ya taimaki talakawa, ya mutunta makota, duk wani abin arziki kaddara ya yi. In ya je lahira, duk sakamakon waɗannan ba zai gani ba, amma zai gansu a rubuce. Mun gano wannan? To suna ina? Kuma Allah ya ce ba zai zalunci kowa ba. An mai sakamako fi duniya bima amila min khairin, duk wani aikin alherin da ya yi. Mun gano wannan da kyau ko? An ba sakamakon shi. Bi an a'tahu Allahu azza wa jalla mala, ba Allah ya ba kafirai kuɗi ba, Shine sakamakon abin kirkin da ya yi. Wa a'tahu walad, kuma Allah ya ba shi haihuwan 'ya'ya. Wa a'tahu dunya, Allah ya ba shi abubuwa na duniya, wal mansibi war riyasa, an ba shi shugabanci, ƙila ya riƙe minista, ƙila ya riƙe gwamna, ƙila ya riƙe kaza, ya samu kuɗi, ya hau sababbin motoci, ya kwana AC, ya ci kaji, ya sha lemu kwalba, yi waye, an biya shi. Falaisa lahu inda Allahi shay'un, zai zama bai da komi a wurin Allah madaukakin sarki. Fa'iza ja'a yawmal qiyama, ana buɗe ƙiyama, ya ƙulu, sai ce ma Allah, amiltu khairan, Allah ni fa na yi wasu ayyukan alheri, ka ji su, ka ji, ka ji, ka ji, ka ji, ka ji, ka ji. Yuqalu, sai a ce da shi, a khastahu fi dunya, ba ka an saka sanka a duniya ba, laysa laka indana shay'un, ba ka da komi. Ai kaga biyan iyayen nan, to mukamin nan da aka baka shine ladanka. Kaga tarbiyyar 'ya'yanka da kai, tafiyan da ka riƙa zuwa Turai kana gantali kana holewa, shine an maka abin da ranka yake so, shine sakamako.
Shi kuma mumini za a yi mai waɗannan a duniya a matsayin tukwici. Mun gano wannan da kyau ko? Tukwicin abin da ya yi, shi ba sakamako ba ne. Kun fahimci wannan da kyau ko? To wannan rubutun da aka yi fa, sai Allah ce wa qadimna ila ma amilu min amalin, sai mu tunkari aikin da suka yi gaba ɗaya, waje Allahu haba'an mansura, sai mu sheƙe shi kawai ƙura, ya zama aikin banza. Me yasa ba karɓa ba? Ba imani. Inda ya musulunta kuma ga waɗancan ayyukan kirkin ya yi sanda yake kafiri, to za a dawo da su cikin littafin aikin shi. Domin wani da ya zo ya musulunta sai annabi ya ce aslama alama aslabta alaihi min khairin. Duk abin da ka yi a lokacin kana kafiri na ayyukan alkhairi, to sun dawo cikin ayyukan kirkin da ka yi, shi kenan ka ba kai asara ba. Kafirci ko to ba abin da ya kai shi bala'i da asara, ba abin da ya kai kafirci. Allah ya raba mu da shi. A gaba sai Allah ya ce
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين.
Allah ya ce siyaqun imma ilal janna wa imma ilal nar. Ku suranta abin a ranku. An tada kiyama yanzu, to kowa yamma ta yi za a kai shi masauki. Akwai waɗanda za a kora su zuwa wuta. Allah ka raba mu da jin labarin wuta. Akwai waɗanda za a raka su zuwa aljanna. Cikin biyun su aka mutunta ma? Na'am. Akwai waɗanda za a kora su zuwa wuta, akwai waɗanda za a raka su zuwa aljanna. Su aka mutunta ma? Wanda aka kora? Shi yasa ko tafiya za ku yi kuna da yawa, to ka tafi a natse kamar ana rakiya gare ku. Kar ku tafi kuna tada ƙura kamar an kaɗo shanu. Kun bayyace wannan? Ku tafi a bisa tsari, a natse, kuma kar ku tafi a cure, ku tafi a rarrabe. Kuna fahimtar wannan? Domin mahaifin annabin Allah, Annabi Yusuf, haka ya ce ma 'yan uwan shi, la tadkhulu min babin wahidin, kar ku shiga ta ƙofa ɗaya, wadkhulu min abwabin mutafarriqa, in za ku je ku shiga ta ƙofofi daban-daban. Aini yake gudun masu. Mun gano wannan da kyau ko? Allah ka shiryar da mu. Wa ba da bi zikril kuffari huna. To a nan sai Allah madaukin sarki ya fara ambatan kafirai waɗanda su za a kora su. Ya ce wasiƙan lazina kafaru, za a kora kafirai ila jahannama, wanda za a kai su jahannama zumaran, yanki bayan yanki, ayari ayari, runduna runduna. Mun fahimci wani an tarkato waɗannan matsiyata masu daraja ta ƙasa, mala'iku su bi su a guje, raddadadadad raddadadadad, su tafi suna tada ƙura. Mun gano wannan da kyau ku?
Sai a hanyar jahannama da su. Alkuffaru yawmal qiyama awwalu ma yajiduna min alhasarat inda khurujihim min quburihim. Su kafirai a ranar lahira, abun farko da za su fara arba da shi ku shine asaran da za su gani sun yi daga fitowansu daga kabari. Suna kunno kai suka fito daga kabari, za su ce kai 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 kai, ta tabbata. To asaran da za su ga sun tafka ita za ta gigita su su ɗimauci. Fahim yajiduna amamahum yawman asiban, za su ga abin da ke gabansu wani yini ne mai wahalan sha'ani. Sai su ya wailana man ba asana min marqadina, kai co, wai waye ta da mu muna kwance? Wallahi gobara ce a cikin kabarinsu. Annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya, safa da yamma ake kunna masu gobara a kabarinsu. Mun gano wannan? Domin kafiri in ya zo mutuwa, malakul mauti da 'yan rakiyan shi suka zo ɗaukar ran shi, yadribuna wujuhahum wa adbarahum, suna maka mai barin makauniya ma dama dago. Ana zuwan ɗaukan ran kafiri, mala'ikun da suka zo rufe shi za su yi da duka, wasu na mai dundu, suna gaya mai cewa wa zuƙo azabal harik. Ita wannan azaban da zai fara ansa to ta gobara ce. Kabarin kafiri ci yake da wuta balbal, shi yana ji yana ganin me ke faruwa, amma daga zaran ya leko daga kabari ya ji musiban wannan yinin, ya ga asaran da ya yi da mummunan shirin da aka yi mashi, sai gwammace gare ya koma gobaran kabari. Yasa an ci a bari kar a yi, a bari kar a yi, mutum ya ga kamar takura mashi ake. Mun gano wannan da kyau ko? Mutum ya ji kamar takura mashi ake. Wallahi al'azim, ba mai ƙaunan al'umma irin mai wa'azi. Kuma abin da ya sa mai wa'azi yake son mutane ko, su ne suka ba da lokacinsu don su saurari me yake faɗi. In ba mai sauraron shi to me zai faɗa? An gano wannan da kyau ko? Shi yasa ba daidai ba ne a faɗa ma gaskiya ƙiri-ƙiri ka shafa ma idon ka toka kai abin da kake so. Wannan ranar ake gudu. Min sa'ati ma yaqumuna min quburihim wa hum fi faza'in, suna kunno kai daga kaburrukansu kafirai sai su firgici. Wa fi dhankin, su ji wani irin kunci ya lulluɓe zuciyarsu da jikunansu. Wa fi khawfin, zuciyarsu ta cika da tsoro. Wa fi shidda, su ji wani irin tsananin zazzaɓi ya kama su mai muni. Fahim fi zalikal mawqif al-azim bayna yaday Allah subhanahu wa ta'ala, sai kawai gasa gaban Allah. Yajiduna min shiddatil mawqif, tsananin tsayuwa da ranar da za a sako da ita daidai da kawunan mutane, da lodin kayan da suka cicciɓo, ba kaya mafi nauyi a lahira irin shirka da kafirci. Mun fahimci wannan da kyau ko? Kaga mutumin da ya ɗibo yashi a buhu, ai nauyin shi bai kai a ɗauko mai duwatsu a aka ɗaura mashi ba. Haka ne? Allah shi kyauta. Fahim fi zalika al-mawqif al-azim bayna yaday Allah subhana yajiduna min shiddati al-mawqif ma ja'alahum yaquluna rabbana asrif anna walau ila an-nari. Sai ce Allah, gaskiya yinin nan a fidda mu daga ciki, Haka kafiri zai ce a raba shi da filin kiyama, wallahi shi ko wuta za a kai shi ya yadda. Sai ya je wutan ya ga kai a dawo filin kiyama. Gobara ke zaɓarɓakan jikin shi a kabari, yana kunno kai filin kiyama ya ci a koma. Nan kuma yana filin kiyaman yana haɗuwa da balahiran musiba iri-iri, zai ci a wuce a kai shi gaba tunda ba za a koma baya ba. Ana kai shi gaban kuma zai ce kikikiki a dawo baya. Shi kafiri duk sekon ɗaya musiba ne take ninnunkuwa mai, azaba ne ke sabuntuwa. Allah ya sauwaka. Wa iza ja al-hisab wal qada yaqulu Allah subhana, lokacin da za a buɗe hisabi da hukunci na fidda ma kowa haƙƙin shi akan wanda ya ƙware shi, sai Allah ya ce ala yuhibbu man kana ya'budu shay'an an yattabi'ahu. Wai a nan ba za ku so duk wanda ya riƙe wani abun bauta wanda ba ni ba kawai a bashi dama ya ba abun bautan shi su tafi? Kar ku manta sun ƙosa a bar filin kiyama saboda bala'in ko? Eh? To sai a kuma a ba su wannan damar. Wane ne zai so in ya riƙe wani abun bauta ba Allah ba, abun bautan ya zo su tafi? Fa yaquluna bala, sai kafirai da sauran kangararru masu laifi zai ce a muna son wannan. Sai ya ce faman kana ya abudu shamsa, wanda rana ya bauta ma, to tamathala lahu shams wa yattabi'aha ila an-nar. Sai a rikidar mai da rana da wani irin kyakkyawan kama. Kan waɗanda suka bauta ma rana sai su taru kawai sai su bi rana, ba inda za ta zame da su sai gidan wuta. Wa kana ya abudul qamara, wanda kuma yake bautan wata, yumathala lahul qamara wa yattabi'ahu ila an-nari, shi ma sai su bi wata sai wuta. Al-atba yadhhabuna ila an-nar fa iza ra'awha fazi'u. Su waɗannan suna zuwa gaɓan wuta duk sai su razana su firgita min manzari hadhihi an-nar, so da irin mugun kama da suka hango wutan tana da shi. Fa'iza bil mala'ikati ta'khuzuhum. Ah, to in ga abu ka firgita, mai mutum zai fara yi? Ba gudu ba, sai mala'iku su biyu su a guje karce ya sun kamo su. Wa tadfa'uhum ila nari. To bayan kamo su ana ƙoƙarin tura su nan kuma sai me? Sai dagiya da tirjiya, ana mala'iku su ingiza su. Mun gano wannan kyau ko? Wasu ya ƙa'o ilan nari, a riƙa diddilmiya su ana jefa su cikin wutan. Mun gano wannan da kyau ko? Wa farraqa baina suqil kuffari wal usati. To a cikin waɗannan ayoyin sai aka raba yadda za a kora kafirai da masu laifi, wa baina suqil mu'minin al abrar, da kuma yadda za a raka masu imani da suka bi Allah da kyau. Ha'ula'i yusaquna ila nari, su waɗannan kafiran kora su za a yi, wa ha'ula'i yusaquna ila aljanna, su kuma waɗannan za a raka su gidan aljanna. Yanzu akwai mai laifin da aka sa shi a mota jiniya ake sa mashi. Ana ne ana raka shi ko ana kora shi? Kora shi ake. Amma kuma akwai wanda za a sako mai jiniya shi kuma kora shi ake ko raka shi? Raka shi ake. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Yusaqu wa yadfa'u al-kafir wa huwa mabzu'un minan nari la yuridu an yadkhulaha an-nara. Shi kafiri idan aka zo ya riga ya firgita ya razana, ba zai so shiga ba. Kamar kai na ce ɗakin da maciji, ai sai da gaske za a tura ka a jawo ƙofa ko? Na'am, ba san da gaske ba. To haka shi ma kafirin. Fa yadfa'u min qafahu, daga ƙeya mala'iku za su riƙa Tambarin shi, suna mangarin shi, sai a ingiza shi. Shi sai ce yau mai yudda'una ila nar jahannama da'a, ranar da za a riga ingiza su ingizawa cikin wuta, a ce hazihin naru lati kuntum biha tukazzibu. Ai ga ta nan, ba wutan da kuke karyatawa ba ne kun ce ba ta, to ai ga ta ta zo ai. Islauha, ku shiga, fasbiru, ku yi haƙuri, aula tasbiru, ko ma kar Allah ma ya sa ku yi haƙurin, sawa'un alaikum, duk ɗaya ne. Inna ma tujzauna ma kuntum ta'malun, sakamako aka yi muku daidai da abin da kuka aikata. Ba wanda aka cuta ai, saka muku aka yi da irin aikin da kuka yi. Ammal mu'minun, su ko muminai, fa yukrimuhumullahu subhanahu wa ta'ala, Allah girmama su zai. Fahum ba'da an yamurru ala sirat, bayan sun ƙetare sirati, wa ba'da an yataqadaw fi ma kana bainahum min mazalimin fi dunya, an gama fitar ma kowa da haƙƙin shi da ya cuta na wani. Kun gano wannan da kyau ko? Istahaqqul ana an yadkhulul janna, to a nan sun cancanci su shiga aljanna. Bari ku ci, idan aka tada kiyama, to nan farfajiyar kiyama ce, kamar ka ce reception ne na kiyama, banda reception na kabari da zai iso da kai wannan filin. To ga filin da za a hisabi ne, inda Allah da mala'iku suke. Su ko mutane da ganin suka fito da kabarruka, to za a koro kowa zai biyo ta wannan gadan ya zo nan. Kaddara aljanna tana nan, wuta tana nan. Sai an ƙetare siraɗi ne ake hisabi. Duk wanda dama shi bai ma da abin da za a mai hisabi da shi, wuta za a kai shi. Yana hawa kan siraɗi, ƙugiyoyin amana da zumunci za su jawo shi. Shi wannan chapter close. Ana isowa tsallake siraɗi, akwai mutum 70,000 da za a kwasa, za a kai su aljanna ba hisabi ba uquba. Kaga da kafirai da kowa ma sun tsallake mai siraɗi. Akwai kafirin da bai taɓa yanke zumunta ba, akwai wanda bai taɓa cin amana ba, zai tsallake. Ana gama mai hisabi, za a mai da shi wuta. Mumine ana gama masu hisabi, sai a kaɗa su aljanna. Kun gano wannan da kyau ku? Kun fi jin da harkar take. Wannan yinin ku ba abin da yake shashin hankali. Wallahi kuma hanyar da za ka bi ka samu sauƙi shine ɗan uwa ka daure ko ka bi Allah yanzu. Duk abin da aka ce maka Allah da ma'aiki sun ce bari, to ina baka shawara ka bar shi. Wallahi akwai matsala, wallahi akwai matsala. To in an gama muminai aka fitar ma kowa haƙƙi, ya kwashi adashe bai yi zubi ba ya gudu, to biya su da ladanka. Ya ci bashin mutane bai biya ba, biya su. Ta yi kaza da kaza, biya su. Kun gano wannan da kyau ku? Kowa ya biya. To kuma duk da aka gama biya, sai zama suna da sauran ayyukan da za su iya shiga aljanna da shi, to sai a kai su aljanna. Idan a gama biya sai ya zama bai da sauran aikin da zai je aljanna, to shikenan sai wuta, ba ɗaga ƙafa kwata-kwata. Wallahu azza wa jalla ya ja'ala mala'ika tadulluhum, a ce haza tariqukum, su wanda za su je aljanna To in suka biyo hanyar aljanna, mala'iku za su riƙa gani a hanya suna cewa, masha Allah, salamu alaikum, hadha tariqukum, ga hanyar ku, ku bi nan, ku bi nan. Duk inda suke kwana za a riƙa nuna masu hanya. Kun gano wannan da kyau ku? Ga kuma gayyan mala'iku sun rako su a baya, wasu a gaba, wasu a tsakiya, sun tsartsa su a tsakiya, ana ta masa kirari. Kun gano wannan da kyau ku? Ba ganin idan shugaban ƙasa zai zo wuri sai a zuba jami'an tsaro ko'ina, ana tattarewa, ana ba da tsaro. Can sai kaga wasu motoci a gaba, kaga wasu motoci a baya. Motar shugaban ƙasa ta kusa, sai ga wasu motoci sun ritsa ta a tsakiya. Eh, to haka ake raka mumini zuwa aljanna. Shi wannan ana raka shi ɗakin taro ne, su kuma wannan aljanna ake raka su. Kaji bambancin nashi da nasu. Ina fatan mun fahimci wannan. Wal mu'minuna yusharrifuhumullahu wa yukrimuhum subhana. Su mumine Allah madaukin sarki yana ba su daraja da ɗaukakawa. Bi ay yaj'alahum yarkabuna maratib, su martaba martaba ake kai su. Su wane ne suke first class? Su za fara kaiwa. Second class, third class. Kun gano wannan da kyau ku? Haka martaba martaba. Wa yasaquna bi hazil maratibi ila aljanna wa yuqalu lahum udkhulul janna. Sai a ce musu ku shiga aljanna. Wa yanadawna min abwabil janna. Haka za ta kiransu. Matsara masu kula da ƙofofin aljanna za su ta ce, dan Allah ku biyo ta nan, dan Allah ku biyo ta nan, kun ji ni'iman da ke cikin nan, kun ji alherin da aka tattala, kaza kaza kaza. Ai ta shawo kanka, ana roƙonka, ana jinjina maka dan ka shigo ta ƙofan da suke kulawa da ita, ka shiga aljanna ta nan. Amma su 'yan wuta, kai ka ji ana cewa rami ne kawai, mala'iku ne za su riƙa tokarinsa kawai suna faɗa. Kuma matsalar lahira ba yadda kake ɗan makyararren nan za ka ji ba, sai an sa tsawonka ya kai tsawon zira'i 60. Zira'i shi ne haka, ka ganin ɗaya ko sai a ƙara sa wani haka biyu, haka har sai ya kai 60, shi ne tsawonka. Daga nan ɗinka zuwa nan ɗinka shi kuma zira'i 30, 40, tsawo 60, faɗi 40. Yanzu daga wannan bangon zuwa wannan bangon ya kai zira'i 40. Daga wannan bangon zuwa wancan bangon fa na 40? Ala 40 da yawa fa. To kaga ƙirjinka kawai ya kai faɗin nan, tsawonka kuma ya kai falwaya biyu. Don yadda mala'iku za su jibge ka in ka gibin Allah da kyau, don goron lahira in aka ɗauko ta za a bige ka, in daidai wannan girman kake, ai inuwanta ma sai a kasa ganin ka. Ban Allah maɗaukin sarki ya hura ka, ka zama ɗibgege, an tashi ɗibganka, kaga akwai inda mala'iku za su ji daɗin duka saboda kafirci. Shi yasa da aka ce rafi guda za a aje ma 'yan aljanna na ruwa da madara da zuma da giya da gasu nan, wani sai ce to ai gora ɗaya ma ta ishe shi. Kai ka ɗauka da wannan girman za ka shiga aljanna? Sai ka zama babba, tsawon zira'i 60, faɗin zira'i 40. Kaga yanzu ka zama ƙato kamar nan, aka ce cikinka kamar girman nan yake. To tanka nawa na madara za ka sha? Na bima aslaftum fil ayyamil khaliya, sakamakon abin da kuka baro ne. Izan huna farqun baina man yusaqu fa yudfa'u min qafahu. Ai akwai bambanci wanda za a koro shi ana tambarin ƙiyin shi, wa man yusaqu fa yuhmalu hamlan liyadkhul aljanna. Akwai wanda kuma ana tarerayen shi, ana nan nan, ana haba haba da shi, wanda zai shige aljanna. Ai akwai bambanci.
Mun gano wannan da kyau ku? Farqun azimun bainal isnain, akwai bambanci mai faɗin gaske. Idza Arafa almu'min, in mumin ya gane wannan, wa aikana min zalika, ya sami yaƙinin haka zai faru, amila lahu, to zai aiki din ya ci wancan moriyar. Wanda ya Allah ba rahama Allah ta da yawa, za ka gani ai. Ai rahama Allah ta da yawa shine banka ka a wurin da ka ƙi shi. In kuma Allah madaukin sarki ya kaddare an kawo maka gudunmuwan gaugawa, manzo Allah ya cece ka, to ka samu sauƙi. In Allah bai nufin ya fi maka ba, a baka ka sha bakar wahalan ka kai kadai, shike nan magana ta kare. Allah madaukin sarki ya sauwaka. Za mu saurara a nan ne muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.